Ba ni yanzu, har yanzu ban buɗe baki na. Kaga kwanan nan na sauka daga aikin nan, ban fara magana ba, kuma ina da hujjoji na. Amma inda zan yi magana ɗin, za ka ga cewa akwai alaƙa da yawa akan abubuwan da yake faɗi, kamar da can ma kafin in shiga wannan aiki da ya mun takunkumi.
Kana ga Arewa halin da take ciki, su Farfesa Usman Yusuf muryar su kaɗai za ta iya juya yanayin da Arewa take ciki, musamman da ake dumfara siyasar 2027? To sai an yi taron dangi.
A taro kam sai an yi, hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Ka gane? Kuma Allah ya nuna mana shugaban kirki wallahi yana samun mutane da yawa da za su bi shi, balle shugabanni da yawa. Gyara Arewa ba na mutum ɗaya ba ne, ba na mutum biyu ba ne, ba na mutum uku ba ne. Ko shi professor da kan yi a gan shi, shi ake gani, ai ba idan kan shi yake yi, yana yi ne ko wani zai ji ya amfana ko ya sha'awa ko ya ce amma ko gaskiya ne. Ka gane? Ko shugaban ƙasa zai zama yau shi kaɗai zai zama, ko gwamna ne shi kaɗai zai zama, ai dan jama'a yake. Ni ba ni yanzu, har yanzu ban buɗe baki na. Kaga kwanan nan na sauka daga aikin nan, ban fara magana ba, kuma ina da hujjoji na. Amma inda zan yi magana ɗin, za ka ga cewa akwai alaƙa da yawa akan abubuwan da yake faɗi, kamar da can ma kafin in shiga wannan aiki da ya mun takunkumi. Akwai alaƙa, akwai kamar cewa kamantakewa tsakanin abin da yake faɗi da abin da nake. Abin da nake so in ce, a gaskiya Arewa yanzu ita za ta tashi ta kwaci kanta. Wallahi sai mutanen Arewa sun gane, sun yi ma kansu karatun ta natsu, sun kwaci kansu da kansu.
Ta yaya?
Su kiyaye mayaudaran 'yan siyasa, su kiyayi abubuwan da zai raba kansu. Duk abin da ya shafi Musulmi da Kirista da Baju da Fulani da Mangu da sauransu, a ko ina ne, wallahi ta shafi Arewa. Mun taɓa ganin wannan kafin shugaban ƙasa Buhari ya zama shugaban ƙasa, lokacin muna kamfen ɗin shi. Boko Haram na sa bom a masallaci, su sa a coci, su sa a Abuja, su sa a Lagos. Boko Haram suka haɗe mana, suka sa mutanen Arewa suka haɗe kansu gaba ɗaya. Ka fahimce ni? Saboda haka babu wani wanda zai zo ɗan siyasa yanzu da zai zo ya ce ina Arewa, mu ce ga mu, ya ce mana ku yi layi a bayana. Kai wani wane? Ka ya gaya mana abin da za ka yi mana da ma hanyoyin da za ka yi kai mana ma. Mu kuma mun idon mu ya buɗe. An yi shekara 8 na Buhari, yanzu ga wannan gwamnatin tana nan, muna wayo wayo. To shikenan, mun zauna mu sai dai kawai kuka a Najeriya nan. Mu ma fa 'ya'ya ne. Muna son gwamnatin da za ta fahimci matsalolin da muke da shi kuma a yi mana magani. Saboda haka magana cewa magana Arewa ba ƙaramin magana ba. Ni dai na sani insha Allah nan da wata 6 sai ka ga an yi wani babban juye ko wani sauyi na inda Arewa, a ƙiblar da Arewa za ta sa, ko sauran Najeriya su biyo mu ko mu tafi mu kaɗai. Mu dai mun san cewa ba mai zama shugaban ƙasa a Najeriya in ba da Arewa. Kuma mun san da irin raini da irin abin da ake mana, sai an koma ana da na sani. In dai ba mummunan zaɓe za a ce za a yi ba, a ce Arewan mu shi ne kawai za a ce a yi mummunan zaɓe. Mummunan zaɓe kuma a 2027, wallahi su yi hankali, yana iya kawo ƙarshen Najeriya.
Dakta, kana yi wa 'yan Arewa albishir ne na cewa nan da wata 6 akwai wani abu da ko walau ku daga ɓangaren dattawan Arewa kuke ganin za ku yi da zai ɗaga muhibba da martaba Arewa, zai kawo canji, ko kuwa a ɓangaren siyasa kuna hasashen wancan sabuwar tafiya da ake yi, kuna ganin za ta yi tasiri na ƙila samar wa Arewa wata inuwar da in ta gaji da wancan ranar ta shiga wancan inuwar?
Eh, duka. Eh, ba kamar yadda na ce maka fa, talakan Arewa da wannan ƙungiyoyin da kake magana, dattawan Arewa da masu kishin Arewa, akwai lokacin da za mu zo mu haɗu mu ce kai, ya isa, ya isa, kuma an kusa. Zaluncin nan ya isa haka. Mu banzar da mu, banzantar da mu, a watsi da mu, a nuna waye Arewa, ya isa. Wallahi mu mun san ko mu su waye, mun sani.
Shi yasa ni kullum yanda wanda yake magana yakan ban sha'awa, saboda yakan faɗi abu daidai yanda yake. To wanda baya son abin da kake faɗi, in ka faɗa sai ya ce gaba kake da shi ko kuma kana mishi munaƙisa. Ni dai na sani ka ce min ko hasashe nake yi yanda abubuwa ke tafiya a arewa, to lokaci ya kawo ko da ɗan arewa zai buɗe ido. Shaidar Ubangiji. Lokaci ya zo ta inda abin zai fito, ko mutum ɗaya ne ko ƙungiya yayi ne ko ta siyasa ne, ni dai na san talakan arewa idan da ya yi kurakurai na jefa ma mutane ƙuri'a ko don ɗan arewa ne ko don wasu 'yan ƙalilan 'yan arewa sun je sun ce dole sai an kawo ɗan kudu an yi, to wannan ta ƙare. In shugabanci muke nema sahihi wanda zai mana maganin matsalolin mu, in ma daga sama ya faɗo ya faɗo. Amma ka ga yaudarar mu da ake yi a ɗan arewa, ɗan kudu, musulmi, kirista, ku yi wannan, ku yi wannan, ku yi wannan, wallahi ya ƙare. Jiki magayi. Buhari ya taɓa faɗan wannan, shi a lokacin bai san ashe za mu dawo da tuna jiki magayin nan ba. Jiki magayi, ramin da muka faɗa Tinubu ya tura mu, Buhari ya haƙa shi. Kuma shi yakan ce jiki magayi, yanzu ne muka san ashe ko Buhari yakan faɗi wasu abubuwa gaskiya. Dan shi ne yakan ce jiki magayi, to yanzu ne ma muka san jiki magayi. Kuma mu 'ya'ya ne. Ka gane, ba watsi aka yi ba. Kuma za mu nuna 'yancinmu a arewa. Allah ya tsare mu, ya kawo mana da fitintunun da muke gani. In Allah ya yarda, wa'annan abubuwan da muke ciki, wa'annan matsatsi da abin tsoro da muke ciki, Ubangiji zai ba mu dama mu yi maganin su.